To fa, labari da dumi-duminsa a kan ɗan wasa Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Fran Garcia. Mu fara da ɗan wasa Jude Bellingham. Rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Jude Bellingham ya yi tafiya ne tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid zuwa Ingila domin ya ƙara wa tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙwarin gwiwa a wannan wasan, sannan kuma ya nuna goyon bayansa ma sauran 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid waɗanda za su buga wannan wasan. Rahoto ya tabbatar da hakan. Sannan kuma ɗan wasa Jude Bellingham ya je ne kawai ya goyi bayan 'yan wasan Real Madrid, ba wai don ya buga wasa ba. Sai kuma idan muka koma kan ɗan wasa Fran Garcia, rahoto ya tabbatar da cewa fa akwai yiwuwar cewar ɗan wasa Fran Garcia shine zai fara a lamba 3 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasanta na gobe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man City a gasar Champions League. Rahoto ya tabbatar da cewa kocin na Real Madrid Alvaro Arbeloa ya yi iyayensa wajen ganin cewar ɗan wasa Alvaro Carreras ya dawo cikin ƙoshin lafiya yadda ya kamata domin ya samu ya buga wannan wasan, amma kuma hakan bai yiwu ba. Sannan kuma rahoto ya ƙara da cewa an ga Alvaro Arbeloa da kuma ɗan wasa Fran Garcia sun yi tattaunawa na dogon lokaci a yayin ɗaukar horo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda hakan ke ƙara tabbatar da cewa fa akwai yiwuwar cewar ɗan wasa Fran Garcia ka iya farawa zubin 'yan wasan 11 farko na Real Madrid a wasanta na gobe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man City a matsayin ɗan wasa na lamba 3. Waɗannan su ne labaran, Allah ya sa mu dace.